Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna 'Yar Kale, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Nake karanta muku kuma yake zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka, mai kawo muku daɗaɗɗen littattafai na faɗakarwa, ilmantarwa tare da wa'azantarwa, wato Taskar Hausa Novels. Sai ku biyo mu a cikin shirin kashi na huɗu. Tunaninta ya koma kan makarantarta, ta ƙudiri niyyar idan ya shigo za ta yi masa magana, amma tana jin tsoron da irin fuskar da zai amsa mata. Hakan nan ta dake don sosai take son ƙarasa karatunta, ta samu ko satifiket ɗin sakandare ɗin ne, tunda an riga an yi mata shigar sauri. Burinta ya ci ƙasa, karatu ya sha ruwa, aure ya danne ta. Zama ta yi a falon tana ta tsumayin dawowarsa. Sai ƙarfe 10:30 ta ji tsayuwar mota. Ta leƙo ta windo, ya gifta, ta miƙe ta sa hijab saman doguwar rigar jikinta ta fito. Har ya shige fat ɗinsa ta tsaya a babban falon, ta daɗe gabanta na faɗuwa. Ta sani idan ba ta same shi a wannan lokacin ba, to ba ta san yaushe za ta samu dama da shi ba, tunda ko da safe ba haɗuwa suke yi ba. Juriya ta aro ta sanya kanta ta buɗe ƙofar falon nasa, ta shiga da sallama. Baya falon, hakan ya tabbatar mata yana ciki, ta yi kamar ta juya. Soyayyarta da karatu ta sa ta ji ina ba za ta iya ba. Gara ta ji makomarta. Taɓa ƙofar ta ya ajiye wayar hannunsa ya ce, "Waye?" Yanayin da ya yi maganar ya sa ta jin gabanta ya faɗi. Ta daure ta ce, "Ni ce." Ya gane muryarta, amma saboda ya wulaƙanta ta cewa ya yi, "Kewa?" A sanye ta ce, "Rahama." Tsaki ya ja ya ce, "Lafiya?" Cikin rawar murya ta ce, Daman akan komawa ta makaranta ne, exam ɗinmu saura sati 2." Buɗe ƙofar yayi a isgilance ce, "Ai dama ina tunanin baki gaji karatu ba. Babba ne ya dage sai kin yi ko?" Shiru ta yi, yayi murmushi ya ce, "Nuhu makaho da Lami gurguwa, dukkansu babu wanda ya iya ko bihim cikin boko. Saboda haka ki gode wa Allah ma da kika samu wannan ɗin. Karatu na datse shi, idan kuma tsautsayi ya sa kika ƙara yi min magana a kansa, na rantse sai na shayar da ke ruwan mamaki. Tuwai ma wani ɗan iskan ne ya baki damar zuwa fat ɗina?" Ɗagowa ta yi, idanunta ya cicciko tab da hawaye, ta juya ta fice da sauri. Ya ja tsaki ya juya ciki, suka ci gaba da chat ɗinsu da bebin budurwarsa tare da yi mata alkawarin aurensu nan da ɗan lokaci saboda yana son su tafi Japan tare. Rahama ta daɗe tana kuka, wannan cin mutuncin ya fara isarta. Baya jin daɗi sai ya ambato sunan iyayenta ya zage, me ribarsa da hakan? Ba ta da amsar hakan, kwantar da kanta a saman kujera tana sauke ajiyar zuciya time to time. A haka bacci ya ɗauke ta. Ranta cike da tunanin karatunta, da asuba motsinsa ne ya tashe ta. Ta yi sallah ta zauna tana lazimi. Tana jinsa a falo ta ƙi fita har sai da ta ji tashin motarsa. Sannan ta fito ta ɗauki abincin da ya ajiye mata ta ci, ta gyara falon ta kwanta tana kallo. Sai yamma liƙis ta kuma jin tsayuwar motarsa. Ta miƙe za ta bar gurin ta ji muryar Anti Murja. Ta yi tsalle ta rungume ta, idanun Khalil a kanta, duk da ba wani sani na sosai ya yi wa yarinyar ba. Tabbas ya gara ma a fuskarta. Shi kuwa makirin sai washe baki yake, ya matsa jikinta ya riko ta ya ce, "Kwana biyu ba ta jin daɗi, shi yasa duk ta rame. Ban sani ba ko canjin guri ne." Shafa kwantacciyar sumarta Anti Murja ta yi ta ce, "Ko kina bakunci ne? Banda abinki bakunci a gidan mijinki? Ai ba zai yiwu ba. Ki saki ranki kin ji?" Satar kallonsa ta shi ma itan ya kafe da ido yana ta murmushi. Ya ce, "Ga ta nan dai, ban san me take so ba." Da wannan suka shige ciki, shi da Khalil suka dubi juna. Khalil ya ce, "Babu wani canjin guri da ke damun yarinyar nan. Na ga tsantsar tsoronka a cikin idanunta, kai kuma na hango ƙiyayyarta a naka idanun. Muktar, Rahama yarinya ce ƙarama, sannan amanar ka ce, domin na ji kalma ta ƙarshe da ta shiga tsakaninka da babba ita ce Rahama, to ka bi a hankali." Aka tsale ya ce, "Allah ko? To ka wakilce ni mana, kaga kai sai ka riƙe amanar, ni kam in dai ta wannan yarinya ce ba na ji a raina zan iya riƙewa. Kai bari ka ji, wallahi na tsani Rahama fiye da tunaninka, kai ka sani." Amma dai ɗaga masa hannu ya ce, "Please ka yi min shiru Khalil, in kana buƙatar riƙe amanar baffa zan fa baka ka riƙe, ni kan ba zan iya riƙewa ba." Yana faɗin hakan ya ɗauki jakarsa ya fito. Suna zaune a falon da Anti Murja suna hira, ta saki jiki sosai da ita. Ya ce, "Ni na wuce Rahama, zan iya ɗaukar shekara 2, ga Anti Murja nan za ta baki duk abin da kike buƙata. Idan ma nan ɗin ya yi miki faɗi ke ɗaya, kina iya tafiya gidanta." Tun da ya fara maganar take kallonsa har ya fice bayan ya ajiye mata kuɗi masu yawa a cinyarta.
Da waya kamar yadda Anti Murja ta umarce sa da ya siya mata. Khalil ya ja motar suka fice. Rahama ta kai dubanta ga Anti Murja ta ce, "Ina zai je, anti?" Da mamaki ta ce, "Ai ya ce kun gama magana." Girgiza kai ta ce, "Ban san komai ba." Mugun mamaki da ta tsinci kanta a ciki ne ya sa ta ta yi ta maimaita kalmar "baki san komai ba." Rahama, wai da gaske baki san komai ba? Zuba mata idanu ta ta jinjina kai ta ce, "Ai shi kenan Rahama, na kasa gane kan lamarin mijinki. Yau ɗin nan da safe aka ɗaura masa aure da Nasiba budurwarsa, yau kuma ya ɗauke ta suka tafi Japan." Wata irin bugawa zuciyarta ta yi, ta ciza lips ɗinta, hawaye masu zafi suka zubo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Au, aure da gaske, aure hamma mace ɗaya." Mugun tausayi ta bawa Anti Murja, ta rungume ta ta ce, "Kar ki taɓa sanya baƙin cikin ɗa namiji a ranki, bare ya dame ki. Na sani da ciwo, kuma tun farkon zuwan gidan nan na fahimci akwai matsala, so na kasa gane matsala. Rahama, kin fi Nasiba komai, wayewa kawai tafi ki. Na san a baya Maccido baya son ko zancen ki a yi masa. Wannan ta sanya ba sa jituwa da iyayenmu. Kar ki sanya wannan a ranki. Na yi miki alkawarin in dai Ubangiji ya bar ni da rayuwata sai ya zama tarihi, sai Maccido ya so ki, ya ririta ki, ya tattala ki, sai ya karya billansa ya baki haƙuri." Kuka ta saka ta sake kankame ta tace, "Na tsani kishiya anti, ashe ita ne alkawarin azabtar da ni ɗin da yayi, da ita zai azabtar da ni." Ta jima tana rarrashinta sannan ta samu ta yi shiru ta ce, "Idan na koma gida zan turo miki Maryam, ba za ta wuce sa'arki ba, za ta zauna da ke tun da daman nan ya fi kusa da makarantarsu. Ni ma zan dinga zuwar muku ina ganin ku. Maryam ta iya girki sosai, za ta ke koya miki. Wannan shekara biyun dama ce da za ki zama tauraruwa. Sannan zan yi wa abban Maryam magana ya samo mana certificate wanda ya yi daidai da sunanki, ki juya makaranta kema." Daɗi kamar ya kashe ta, ta yi murna sosai, suka yi sallama ta tafi ta barta da tunanuka barkatai a ranta. Ta rasa dalilin da ya sa Khalil yake yawan faɗo mata tare da sanya gabanta faɗuwa. Yinin ta sur a falon, sai dare ta koma ɗaki ta ajiye wayar cikin bedsheet ta watsa ruwa ta kwanta. Sai da ta kwana 2 ita kaɗai sannan Maryam ta zo, ba su sha wahalar sabawa ba. Satin Maryam guda aka yi ciko-cikun da aka yi, Rahama ta fara zuwa School of Medicine. Department ɗinsu ɗaya da Maryam, course ɗaya suke karanta, shi yasa Rahama ba ta samu matsala ba, rayuwarsu gwanin daɗi. Tunda ta samu Maryam ta manta da babin wani Maccido, suna ta zuba ƙuruciyarsu kusan wata 6 da tafiyarsa, sannan ta buɗe wayar da ya bata, lokacin ma hutu suka samu. Saurayin Maryam ya canza mata waya, shine dalilin da yasa ta tuna da tata. Ta ɗauko suka buɗe ta dal, wayar ta haɗu sosai, take suka hau yi mata ture-ture suka saita mata abubuwa. Tafiya na miƙawa har aka ɗauke shekara guda. A wannan lokacin ne kuma Anti Murja ta waiwayi Rahama, ta fara gyara ta da abubuwan kimtsa jiki iri-iri, ta yi ƙiba ta ƙara cika idanu. Kyawun nan na Fulani ya fito sosai. Ba su da aiki sai ɗinki da hotuna. Su kenan ɗorawa a status da DP, ƙawayen karatunsu na koɗa su abinka da kyawawan gaske. Yau Asabar ce Maccido zaune kan kujera 3-seater cike da takaicin abin da Nasiba take yi masa. Saman wata 2 ta ƙi bashi haɗin kai. Kullum shi kenan cikin neman mata don rage wa kansa damuwa. Gashi babbar damuwarsa yana kallonta za ta rinƙa cusa hannunta a gabanta. Tana wasa da shi, idan ya yi mata magana sai ta ce scientific research ya tabbatar mata da yawan kusantar mace yana sanya ta saurin tsufa, ita kuma ba ta son ta tsufa. Tattara ta yi ya watsar don da gaske ya fahimci Nasiba jahilci ke damunta. Ko me yasa a baya ita da kanta take bashi kanta, har in bai yi ba ta rinƙa yi masa kuka, tana cewa ba ta jin daɗin kowane namiji in ba shi ba. Numfashi ya sauke yana zooming ɗin hoton da ya gani a status ɗin ɗiyar tasa Maryam. Ya zuba musu idanu yana son gasgata abin da idanunsa yake nuna masa. In ba giza ba, Rahama ce da Maryam rungume da juna suna dariya, har ma da short bidiyo da suka yi a falo. Numfashi ya ja ya sauke ya ɗauki wayarsa ya latso lambarta. Ita ma hotunan ne a status ɗinta, ji ya yi zuciyarsa ta yi masa ƙunci, wato saboda iskanci har samun damar gantali ta yi da aurensa a kanta. Lalle dole ya taka mata birki. In kuma yawon take so, shi mai iya bata dama ne tunda ba a gabansa take ba. Tana kwance ta zuba hoton da suka yi idanu tana gyara shi, ta ji shigowar kira, nambar babu suna. Hakan ya hana ta ɗagawa har sai da ta yi ringin ta katse, sannan wayar Maryam ta shiga bugawa. Ta kai hannu ta ɗauko, Uncle Maccido ta gani. Ta miƙe ta ba wa Maryam wayar ta karɓa tare da karawa a kunnenta ta ce, Uncle, barka da rana. Sauke numfashi ya ce, "Ina Rahama?" Dan Maryam ta ji gabanta ya faɗi, ta yi ƙarfin hali cewa, "Ga ta nan kwanci." "Ok, ina kuka je kuka yi hotuna har da maza?" Sakin zuciyarta ta yi ta ce, "La uncle, wata schoolmate ɗin mu ce ta yi aure, shine muka faɗa wa momi, ta ce mu je babu komai." Cewa yi ta ba wa Rahama wayar. Rahama da ke kwance ta yatsa na fuska ta karɓa. Ta yi masa sallama, ya ce, "Uban waye ya baki damar fita babu izini na?" Taɓa baki ta tana da abin faɗa, tsoro ya hana ta. Har ya gama sababinsa ya datse layin, bata iya cewa komai ba, sai Maryam ce ta ce, "Me yasa kike yi masa kuka? Ni fa na daɗe ina ganin aibinki da kika sanya damuwar Uncle Maccido a ranki. Da za ki yarda ki watsar da duk wata damuwa da ta dame ki game da shi, ki ci gaba da harkarki. In ma fa ya ce bai so, ba irin ku ke kwantai ba, ki manta da shi kawai." Girgiza kai tai ta ce, "Ba zan iya ba, Maryam." Da sauri Maryam ta ce, "Saboda me?" A sanyaye ta ce, "Aure na da shi shine burin rayuka biyu shuɗaɗɗu. Idan na ce zan biye masa, ba shi da kaico. Bayan haka ma ina jin Hamma Maccido a ƙasan zuciyata, ina son na yi masa sabon ƙaunata. Ko da zai zamana shi ɗin bai ƙaunace ni ba, zan rayu da shi da alfarmar baffa, ko zan sha wahala. Matsala ta ɗaya da Hamma Maccido, fishi." Dariya Maryam ta ce, "Ai shi kenan, sai dai kin san mijinki yana leƙe-leƙe." Da sauri ta ce, "Wani irin leƙe-leƙe?" Sun koyar da kai Maryam ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, da na san baki sani ba, ba zan faɗa miki ba, sai na bari idan lokaci ya yi kya sani." Shiru Maryam ta, Rahama ta riƙo ta cikin lugudan zuciya ta ce, "Ki taimake ni ki faɗa min wani irin leƙe-leƙe." Ƙasa Maryam ta ce, "Yana neman matan banza." Zabura ta yi ta miƙe da mugun tashin hankali, ta dafa kanta tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da gaske ko da wasa, Maryam?" Miƙewa Maryam ta ce, "Shi yasa na ce ban so na faɗa miki ba. Rahama, kin saki zuciyarki ta so wanda bai dace ki so ba. Allah, ni ban ga abin so ga mazinaci ba kuma fasiki." Zubewa ta yi kan kujera, ta ma kasa kuka, sai rawar da jikinta yake. Ta ja numfashi ta miƙe tare da ɗaukar wayarta. Ta lalubo nambar da aka kira ta ɗazun, Japan data ta gani a jiki, shine ya tabbatar mata da nambar Maccido ce. Ta fara rubutu cikin harshen Ingilishi, ta rubuta masa gajeren saƙo da ya hana shi baccin rana. "Na kasance cikin farin ciki da fara samun kulawarka, mijina. A baya na fara sarewa da samun soyayyarka, amma daga yanzu na samu ƙwarin gwiwa, tabbas zan dace. Ina son ka, sannan ina neman alfarmar kula min da kanka." Ya karanta saƙon nan ya kai sau 100 ba tare da ya fahimci hakan ba. Miƙewa ya fara kiran layin nata tun dare har asuba ya kasa samun layin, har sai da ya yi sallah ya kwanta, shi kansa bai san me zai ce mata ba. Ita ma juyi ta kwana tana yi, yau wani nishaɗi take ji tare da jin zagawar ƙaunarsa a zuciyarta. Tana son Maccido tun kafin ta san kanta da aka nuna mata shi matsayin mijinta. Bare yanzu da ta saba da rayuwa take ganin yadda ƙawayensu na makaranta suke son kyakkyawan namiji. Dole ta baza komarta ta naɗe abinta. Tashi ta ta ɗaura alwala, Maryam na bacci, ita kuma tana kai wa Ubangiji kukanta da damuwarta. Ta gasgata ba zai tozarta mareniyarsa ba. Sai bayan ta yi sallar asuba ta ɗauki wayarta ta buɗe, ta rinƙa ganin alamar kiransa, ta yi murmushi, kira ya fi 30. Ta buɗe gurin rubutun saƙo ta yi gajeren rubutu da cewa, "Fatan ka tashi lafiya sirrina, me ya hana ka bacci mijina har ka damu kanka? Ko da ni ko ba ni muna tare, Rahama taka ce forever." Sama-sama yana kwance ya ji shigowar saƙo, ya miƙe da sauri ya buɗe yana karantawa. Kash, masu sauraro, an ce laifin daɗi ƙarewa. Za mu dakata a shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafin naku mai suna 'Yar Kale, wallafar Fauziya Tasiu Umar. Muna godiya masu sauraro, kar ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.